Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Kankana TV. Fatan za ku mana subscribe da like da comment. Mun gode. Sha'awar shi nake kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. To sai a yanzu ne Anwar ya tuno illar da ya yi wa kansa. Ashe shi dalilin da yasa ya ƙara gyara wasan, ashe tana da manufa a manna masa cikin da ba nashi ba. Wallahi mommy wasa nake, ko lokacin ba abin da ya haɗa da ita bari har a yi batun ciki. Marin da ta sake wanka masa nesa ya shiru bai ƙarasa magana ba. Wallahi ko Qur'ani aka bani zan rantse shine mutum na farko da ya fara ƙetara ni, wallahi ba ƙarya nake masa ba, cewar Jannat cikin matsanancin kuka. Anwar shiru yana kallon iko Allah da amaryarsa yadda drama. Hajja duk abin bai kai ga duka ba, tunda kowa ya kafe kan bai aikata ba, so ina ga mafita ita ce kowa ya je ɗauro alwala ya rantse da littafi mai tsarki. In ko mutum ya san ƙarya yake wa abokin zamansa, to ya guji aikata hakan, cewar mahaifin Anwar. Mamakin Anwar, zumbur Jannat ta miƙe ta ɗauro alwala ta dawo, sosai abin ya bashi mamaki. Shi ma ɗaurowa ya dawo. Qur'ani mai girma ya hanga hannun Jannat wanda sosai ya firgita da ganin abin da take shirin aikatawa. Da gudu ya je gare ta riƙe ta ya ce, dan son ki ga na wulaƙanta Jannat, kar ki jefa kanki a halaka. Ki sani akan ƙarya za ki rantse, ki rufa kanki asiri, ya faɗi yana ƙoƙarin amsha Qur'anin a hannunta. Ƙwacewa ta daga riƙon da ya mata, ta ɗaga Qur'anin ta ce, wallahi tallahi billahi lazi a iya rayuwata shi fara sani na, baya ga shi ban san kowa ba. In ƙarya ne masa hukuncin Allah ya tabbata a kaina. Ta ƙarasa magana hawaye na biyu idanunta. A gigice Anwar ya fara ƙasa da bas yana mai binta da kallo. Motsin kirki ya kasa. Jikin shi in ban da rawa babu abin da yake. A iya rayuwar shi Safiya kawai ya taɓa kwanciya da ita, kuma shine mutum na farko da ta fara sani. Shin to ita kuma Jannat ta ya zarce kuma shi ma ya kwanta da ita a ina yaushe kuma? Ko da aka miƙo masa shi ma ya rantse kasawa ya idanun shi ƙura akan ƙwayar idanun Jannat wacce tun da suke yau ne ya kai duban sa kan idanunta. Ya zurfafa sosai cikin su domin nemo amsar tambayar shi. Wani sanyi ya je yana ratsa masa zuciya game da wata nutsuwa wacce tun da Safiya ta ɓace rabansa da jin makamanciyarta. Lumshe idanu ya game da saukar da ajiyar zuciya sannan ya ce a tausashe, ku gafarce ni amma ba zan iya rantsuwa da Alƙur'ani ba saboda dole akwai mai gaskiya a cikin mu, ku yi haƙuri. Aiko kamar jira suke suka yi wuce suka yi masa can, kowa da abin da yake faɗi. Shi dai shiru yana ta ba su haƙuri sai da daɗin Jannat ya soma magana ne suka yi shiru. Shi dai komai muƙaddari ne, rayuwar nawa take ma baki ɗaya. So kowa ya kwantar da hankalinsa da ya gamsu cewa ciki na shi ne, a ce ku ce kuma ya ƙare. Mu a iyaye komai ya wuce kenan, saura tsakanin shi ne da matar shi. Don haka babu ruwanmu, ko yanzu in sun ga dama su tashi su tafi gidansu, Allah ya inganta ya sauke ta lafiya. Cewar mahaifin Jannat. Wallahi ya yaba haka da su na so da ka bar da shi ya gane shayi ruwa ne mara mutuncin yaro kawai. Cewar maman Anwar take faɗa cikin fushi. Duk haka ba ta taso ba, Allah dai ya kyauta gaba kawai Hajiya. Cewar maman Jannat. Daga haka ya hana iyayen Anwar din magana ya ce, to ku yi haƙuri haka kuskure ne kuma ya gyara. Don haka addu'a za mu bi su da shi. Haka dai ya gama nuna musu amfanin haƙuri a komi har suka wuce. Watsa su suka bar su zaune su biyu rak. Jannat ba haka ta so ba zaman ya ba haka ta so zaman ya ƙare ba, ita so ta kowa ya tsine masa daidai gwargwado. Ta yi nisa a tunanin shi, shi kuma ya yi nisa a tunaninta. Kisba kamanninta yake ta yi yana nazarinta. Murmushi ya ce mata, ki haƙuri ƙanwata, kin je gida so mu koma gida, na alƙawarin kula da ke da abin da ke cikin ki har ƙarshen rayuwata. Murguɗa masa baki ta gami da fari da idanu ta ce, to kai da tunaninka za ka min ciki ne ka zauna lafiya? Ai wallahi baka isa kuma gida ba zan koma ba. Ƙarasa magana ta yi cikin tsiwa. Wannan imtaccen murmushi ya sauke sannan ya ce yana langabar da kai gefe, na fa tuba na ce gimbiya ai mun afuwa haka komai ya wuce. Hararar shi take kamar ido zai faɗo, shi ko in banda murmushi ba abin da yake sauke mata mai ƙayatarwa. Tashi daga inda yake ya koma kusa da ita, har jikinsu na gogar juna. Wani magana ɗisin daɗi ne ya zarci zuciyar Jannat ɗin. Sha'awar shi take damun zuciyarta tana taso mata. Dangaɓe kai ta gefe ta sanyi sosai. Ƙara matsarta ya ce, mu je gida in matsa miki ƙafafun ki don ki samu bacci sosai. Ya mata tambaya yana ɗan shafa cinyarta. Gyaɗa mishi kai ta dan jikinta a mace yake. Miƙewa ya sannan sun ya ɗauko ta sai dai ƙamshin da ya ji ya bugi hancin shi daga tsakanin bobs ɗinta ne yasa ya ƙara ɗauko ya kalli fuskarta. Murmushi kawai ya kaɗa kai.
Fice daga falon zuwa mota ya saka ta ciki, shi ma ya shiga ya kunna, suka fice daga gidan. Janna umarnin zuciyarta take bi ya sa har ta yarda ya ɗauki ta, saboda zuciyarta shi kaɗai take kallo a matsayin namiji da ya isa. To ko a mata riƙe yake da hannunta, a haka yake driving har suka isa gida. Bata ce komai ba, shi ma bai ce ɗin ba, dan in ya ce zai ce wani abu zai hargitsa hazo ne, don haka dole ya yi shiru ya bi abin a yadda ya gan shi. Wanda suka tsaya a gida, Jannat ba ta da wani ƙarfin iya fitowa don sha'awar Anwar da take yi ba ta wasa ba ce, bai za ka ji take kamar ta cinye shi ɗanye. Zagayowa ta yi ɓangaren ta ta buɗe mata, zagayowa ya ɓangaren ta ya buɗe mata, tsayawa ya ga ko za ta fito, amma ya ga ta zuba masa idanu kawai tana kallon shi, ba ta da niyyar fitowa. Dukaye ya ɗauko ta cak, sannan ya tura ma ƙofar motar da ƙafarsa. Ya wuce cikin gidan. Ɗauke da ita idanunta kuma a lumshe. A ɗakin ta yi mata masauki, yana dire ta ya sa hannu ya shafi gefen fuskar. Ya ce a tausashe, "Ba na son wannan fuskar, Safiya. Taki ta da nake so." A zabar ta miƙe tana war ido cikin sigar rashin gaskiya ta ce, "Wace ce Safiya? Ka gama da rashin mutuncin naka fa yana son wuce tunanina. To ni Jannat sunana." Ta faɗi tana hararsa. Marushi ya ce, "Afwan Jannat, kika ce, afwan kika ce Jannat sunan ki ko? Oho ma ni dai Jannat nake." Jiya masa baya ta tana war ido gami da dafa ƙirjinta irin na sha da ƙyar ɗin nan. Kuma duka akan idanun shi ta haka da sakamakon madubin da take kallo bata sani ba, shi kuma ya gani ta madubin. Sosai da wani motsin ta ke ƙara bashi haske akan tunaninsa. Tabbas biri ya yi kama da mutum. Sai dai ya rasa sanin yadda aka yi ka haihu a ragaya. Dafa kafaɗinta ya leƙa idanunta ya ce, "To na fahimta, zan bi wasan a yadda yake, Jannati na." Yana kaiwa na ya sake matsa sosai jikinta. Bata yi aune ba ta saukar bakin shi akan kumatunta ya mata kiss, sannan ya sake mata wani a goshinta. Sunkuyawa daidai saitin cikinta ya ɗora kunnensa ya ce, "Dan baba, Allah ya kaka lafiya, idan ko babu kai Allah bani ikon samar da kai." Har ta sa ta ture kansa cikin ta ce cikin faɗa, "Kai ya ishe ka a kamala, na ga take taken ka so kake ka iskanta ni, wallahi ka dawo hayyacinka. In da ka yi ka ci riba, yanzu daidai nake da kai wallahi." Ɗaya yake ya haɗa hannunsa a ƙirjinsa ya shagaltu da kallonta. Yana kalle da take sarrafa bakinta idan tana magana, musamman ma idan masifa ce. Haka ta zazzaga masa masifa sai da ta ji gaji dan kanta ta yi shiru. Falon ya shiga ya haɗa mata ruwan wanka, sannan ya fito ya kalle ta cikin kalle ta sai cika take tana batsewa. Murmushi ya ce a tausashe, "Mu je in wanke ki, amaryata." "Ka wanki wa? Allah ya kyauta. Ka mun wanka kuma ce maka aka yi zan yi wanka? Ni ba na son zafin shishigin nan. Ka tsaya matsayinka kawai. In tsaya a nawa." Ta ƙarasa magana cikin faɗa. "Wuta ta mutu, ki haƙuri, tuba nake gimbiya ta, tashi je ki wanka." Yana kaiwa na ya juya fita daga ɗakin zuwa nasa. Wanka ya sannan kin tsaya koma gefen gadon shi ya zauna ya buga tagumi hannu biyu ya faɗa tunani. Shin da gaske ido da zuciyar shi suke na cewa Jannar Safin shi ne, ko dai gizo ne da ta saba yi masa? Idan ita ce, ta ta zama haka? Me dalilin ta na yin sojan gona da kamannin Jannat? Su ne tarin tambayoyi da ke yawo a zuciyarsa. Ita kuwa bayan fitarsa dafa ƙirji ta ce, "Na shiga uku na lalace, me Anwar ke nufi da wannan maganganun nasa? Nufinsa ya gane kenan ko kuma me? Wayyo Allah na. Ka taimake ni ka rufa min asiri." Kasa ka taɓus dan ga baki ɗaya jikinta ya mutu. Da haka kwance ce a gurin ta mance da batun ruwan wanka da ke toilet ɗin yana jiran. Anwar ganin amsoshin shi ba za su samu ba sai a gurin ta ne sa ya kawar da tunanin ya miƙe nufi ɗakin nata, dan ya san zuwa yanzu ta kintsa. Ko da tura ƙofar ya shiga to sai mamakin ganin ta kwance ba tare da ta yi wanka ba. Ɗagowa ta tana ƙare masa kallo, wando ne three-quarter fari da jar singlet mai kama jiki irin ta 'yan ƙwallo a jikin shi, gashin kanshi a tsaye yake irin yadda 'yan ƙwallo suke, ya taje shi sai ƙyalli yake. Duban ta kai kan kyakkyawan bakin shi mai kyan tsari da tun da ya shigo ya yalwata shi da murmushi da ke bayyana fararen haƙoransa da ke jere tsaf a cikin bakinsa. Sosai ta shagaltu wurin kallonsa tana yaba kyawun surarsa. Anwar ganin kallon da take masa yasa ya ji daɗi a ransa. Takawa ya isa gefen gadon ya ɗan rankwafa kanta ya ce, "Daina wasafa ni a ranki, ga na zahiri ki wasafa ni." Lumshe ido ta da ya mata ya jefa ta a cikin wani yanayi da yake ta kasa jure kallon shi ma. Sosai ya mata rumfa da jikin shi, fuskar shi sai tinta ta numfashin sa ya sarƙe guri guda, wanda shi ma sosai aka yi motsa sha'awar shi. Gefen da ya koma ya kwanta, shi ma ya lumshe idanunsa. Sun jima a haka kamin ya juyo yana duban ta, wacce ita har yanzu nata idan a lumshe yake. "Ki ajiye ƙiyayya ta a gefe ki tashi mai magana, ki ɗauke ni."
Mazaunin dan uwanki mafi kusanci da ke, ki amsa min duk tambayoyin da zan miki, kuma ki sa a ranki kamar kin yi haka kin birne ne, ya faɗi lokacin da ya miƙe. Miƙewa ta jiki a sanye dan yadda ya magana ya yi tasiri a jikinta gabaki ɗaya kashe mata jiki. Hannunta ya kama ya riƙe yana wasa da shi cikin dabara, ya ga inda aka cire mata cindonta don a ɓatar da kamanninta. Murmushi ya sannan ya ce, "Na san ba kwaɗayin dukiya sa kin hakan ba, dan na san dan da kina son dukiya ba za ki guje ni ba. Na san ba wata fansa ce kike son ɗauka ba, bare ce ita ce ta sa kika yi hakan. Ke ba Jannat bace ba, dan Jannat ba haka take ba. Ke ɗin Safiya na ce, farin ciki na, na sani ke ma kuma kin sani ke ba Jannat bace ba. Ina so ki ji tsoron Allah Safiya, ki sanar da ni gaskiyar abin da ya sa kika koma Jannat, ki duba girman Allah." Ya karasa magana cikin magiya. Kada sa mishi gami da faɗa jikin shi, rungume ta yi tsuma jikin shi, yana jin sautin kukan nata yana taɓa zuciyar shi. Sai da ta yi mai isar ta bai rarrashe ta ba, sannan ta ɗago jajayen idanunta ta ce a tausashe cikin muryar kuka, "Wallahi ban san komai ba akan mai da ni haka ba, sai bayan an mai da ni aka roƙe ni kuma kan amince da haka." "Waye ya roƙe ki?" "A gaskiya Muniba ce." A cewar ta in daɗi ya gano gaskiya mutuwa zai yi, tunda bai da lafiya, duba da irin sanda yake wajen nan. Daga haka ta kwashe komai da ta sani ta faɗa mishi. "A na ku haɗu har aka miki haka ɗin?" "A Ethiopia ne, lokacin da muka je da kai na ce zanen toilet, to da na gudu ne hatsarin jirgin ne ya ritsa da ni. Daga nan ni dai ban sanya aka yi ba, na tashi na ganni a haka." Durƙusa ta a gaban shi tana kuka, ta riƙe ƙafafunsa ta ce, "To Allah ya kamar da ni rayuwata ta da ban dai taɓa faɗa ba ne ba, amma wallahi bana son wannan fuska, bana son wannan rayuwa, na fi son kaina a da. Sai da ina tsoron bayyana gaskiya, ban san me hakan zai haifar ba. Ka taimaka min." Ta ƙarasa magana cikin matsanancin kuka. Shi ma hawayen yake zubarwa dan sosai ya tausaya mata. Ta san halin kawunsa sani ba mutum ne mai sauƙin kai ba. Dole ya san Safiya na cikin matsala idan ya ji tashi yar ta mutu. Sai mai sojan gona da kamanninta ya sani sani ba abu ne da zai yarda da shi cikin sauƙi ba. Wannan magana ta ci gaba da zama sirri Safiya, zan yi duk mai yiwuwa wajen ganin na tsiratar da ke daga wannan rayuwa. Za ki koma rayuwarki da kika fi so insha Allah. Ina miki so ne na gaske, ban damu da ko da za ki kuma guduna a karo na biyu ba, ni dai zan taimake ki, ya faɗi yana murmushi. Shiru tana kallon shi cike da mamaki, hure mata ido ya ce, "Relax, kar ki cinye ni mana. Ki jawa sabuwar budurwa ta asara." Ya magana cikin sigar zolaya dan ya ga me za ta yi. Aiko ta a baki ta gami da juya ido ta ce a yatsune, "Yaudara dai babu kyau, an ce Safiya ake so, sai gashi kuma an yi sabuwar budurwa. Ni dama ai na san abu ne mai matuƙar wuya ka so ni. That's my girl, duk tsananin halinta ba zai sauya ba. I love you Sophie and I love your character. Komai naki nake so Safiya, na sha wahala tsakanin mutuwa da rayuwa saboda ke. Tunda na neme ki na rasa, rayuwata ta faɗa cikin garari. Na kwashi tsawon watanni 6 a koma Safiya ba tare da na san me nake yi duk dan kin guje ni. Ƙarshe har kusanci na sai da kasuwanci na sai da na dakatar da shi. Duk dan ke duniya ta daina min daɗi. Na jima a hali na lalura kafin in samu kaina. Na neme ki ko ina ban ganki ba. Shi sanya ko da aka yi min tayin auren Jannat ban ki ba, saboda dama sun ce yarinya tana so na, dan ta taɓa sanar da ni hakan ban amince ba. Kasancewa ba ni ra'ayin auren mace mai buɗaɗɗen ido sosai." Nisa waye sannan ya ɗora da cewa, "Ina son Jannat sakamakon kamanni da take da mahaifiyata, wanda haka ne sa ni da ita muke kama sosai kamar an tsaga, sai dai kowa da wasa ban taɓa son ta akasin haka ba. Ke na fara so Safiya, kuma akan ki na ƙare, ko da ko ke ɗin ba kya so na." Ƙasa sai da kanta da kunyar duniya ta ishe ta. Wata irin soyayya mijin nata ne tana zagaye kowane sashi na zuciyarta. Ta yarda da Anwar ba mutum ne mai baki biyu ba, bare ta ce daɗin baki ya mata, kuma ta samu labarin ciwon nashi a gun iyayen Jannat. Kasa ɗagowa ta dube shi don kunya sosai take ji. Ya fahimci haka, don haka ya miƙa hannu ya ɗago ta kan cikin shi ɗora ta. Da sauri ta sanne kanta a ƙirjin shi tana murmushi. Ɗago fuskar ta yayi dube ta, ya murmushi ganin yadda ta rintse idanunta gam ba ta son ta kalle shi. "Ni na son ki Safiya, kuma a shirye nake da na ba da raina domin ke. Shin ke ma haka ne?" Yi mata tambaya yana ƙarewa fuskar ta kallo. A hankali take da masa kai tana murmushi, wani sanyi ne ya ji ya ratsa masa ko ina na jikin shi, jin cewa Safiya na son shi, abin da ya jima yana fatan samu daga gare ta. Goshin shi ya ɗora akan nata ya ce cikin raɗa, "Ki furta min da bakin ki don Allah, ina son ji daga bakin ki please." Buɗe ido ta har gashin idanunsu na taɓa na juna ta ce a kunyace, "Ina son ka mana mijina, ina kuma burin kasancewa da kai har abada." Saurin saukar bakin shi akan nata shi yasa ta yi shiru ba tare ta shirya ba. Shi ma kasa daurewa ya sarƙe bakin su guri guda. A hankali yake tsotsar bakin nata cike da ƙwarewa. Tun.
Tana kunya ma har ita ma ta fara maida masa da martani sosai. Haka yake masa daɗi, sannan a hankali yake murza ta san ran shi. Hannun shi ne sauka akan boobs ɗinta, wata ƴar shishshika ta saki gami da ɗora hannunta akan nashi. Jinta ya saka kwanta akan gado, ya zura hannunsa ya zuge zip rigar a hankali ya raba ta da ita. Da shanunta ne suka bayyana cikin bra tantsan tantsan da su kamar za su fashe. A hankali ya zame bra ɗin daga jikinta. To a nan za mu tsaya, sai ku.